Wasu rahotanni da muke samu yanzu-yanzu ya tabbatar da cewa rikici ya ɓarke tsakanin 'yan ƙungiyar Boko Haram har ta kai ga an sheƙe Abubakar Shekau. Tsohon kakakin rundunar soja SK Kukasheka Usman ya ba da rahoton cewa sun samu labarin rikici ya ɓarke tsakanin 'yan ƙungiyar Boko Haram har ta kai ga ɓangaren ISWAP sun sheƙe shugaban 'yan ta'addan Boko Haram Abubakar Shekau a yammacin yau Laraba a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Sai dai SK ya ce suna bin diddigin rahoton domin tantance ko Shekau ɗin ya mutu da gaske ko kuma yana nan a raye. Abubakar Shekau dai wani riƙaƙƙen ɗan ta'adda ne wanda ya salwantar da rayukan bayin Allah waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba a ƙarƙashin ƙungiyar Boko Haram, tare da jingina wannan zalunci ga ɗaukaka addinin Musulunci. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya rusa wannan azzaluman mutane tare da tarwatsa ƙungiyar su, amin summa amin. A nan muke roƙo idan wannan shine karanku na farko da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.